بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan babban masallaci na Juma'a Tudun Wada 'Yan Lelo da ke nan birnin Kaduna, Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yau idan ba ku manta ba, muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan, muna yau 17 ga watan 4, shekara ta 2021. Yau cikin amincewar Allah mun kai ziyara garin Zaria, inda muka kai ziyara fadan mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ambasada. Modibban Zazzau da kansa ya shigar da mu fada, muka kuma je muka jaddada mubaya'a ga mai martaba sarki, muka yi wa sarki nasiha kuma muka ba shi shawarwari.
Sarki ya karɓe mu hannu bibbiyu, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya mana jawabai na shugabanci, jawabai na iyaye, jawabai na girma na masu martaba. Bayan nan ya sa aka kawo ta makeke alkyabba aka maka mu. Na kalli alarama na ce, to ni ma yau na zama wani ɗan ƙwarya ƙwaryan hakimi hakimi haka, domin hakimai ma ai mai martaba sarki ne yake ba da alkyabba a sa musu. To muna addu'a sarki Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya masa jagoranci, Allah ya sa shugabancinsa ya zama rahama ga al'ummar Zazzau baki ɗaya. Shi kuma Allah ya sa shugabanci ya zama sanadiyyar tafiyarsa aljanna ranar tashin alkiyama. Bayan ziyara da aka kai mai martaba sarki, mun wuce masallacin Juma'a na Alhaji Haruna Danja da ke nan Gyallesu, inda dubban mata sun taru. Zaka ɗauka wa'azin ƙasa na mata ake yau a Zaria. Iya kallonka mata ne cikin hijabi sun zo su ji maganar Allah, inda aka gabatar musu da wa'azi. Kuma na ga wani abu da ya ban sha'awa. Wannan masallaci na Alhaji Haruna Danja masallaci ne na tarihi. Duk wanda ya san tarihin Izala a jihar Kaduna, kai tarihin Izala a Najeriya ma ba a garin Zaria ba, ya san rawar da wannan masallaci ya taka wajen ƙarfafa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Haruna Danja, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka zuri'arsa albarka. Da kaga ginin masallacin ka san tun ba a fara tsadar siminti da rodi aka gina shi, saboda gini ne irin na da wanda Bahaushe ke cewa mahadika ture. Sai dai gaskiyar magana, masallaci yana buƙatar renovation da kwaskwarima. Bai kamata tarihi irin wannan a bar masallacin a halin da yake ciki ba. Abin da ya bani sha'awa, na ga 'yan kwamitin masallaci sun ɗauki matakin renovating ɗin masallacin ya haskaka kamar yadda ya haska sunna. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ba da gudunmuwa domin wannan aiki, Allah ka saka musu da alkhairi. Sannan ina kira ga dukkan wani mai kishin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ba da gudunmuwa a wannan masallaci da wannan aikin masallaci matuƙar yana da hali. 'Yan kwamitin masallacin sun tsara hanyoyin da za a ba su gudunmuwa. Duk wanda yake da hali ya ba da gudunmuwarsa, domin kamar farfado da tarihi ne. Muna so wannan masallaci mu ga an gyara shi kamar da ƙasar Saudiya ta gyara Masjidu Quba. To wannan masallaci haka muke so mu ga an gyara shi yadda tarihi zai maimaita kansa, a ci gaba da bautar Allah madaukin sarki a ciki. Allah ya gafartawa Sheikh Abubakar Imam Ikara, ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa a wannan masallaci. Allah ka ƙara lulluɓe shi da rahama. Bayan mun kammala wannan ne muka juyo zuwa wato nan Kaduna. Mun shigo Kaduna misalin ƙarfe 3:30 haka. Na dai ƙarisa gida wajen misalin ƙarfe 4 saura. To dai na fi alarama lafiya, shi yasa ni wal fawru da ta gaggautawa fararun farilla ne na wata zarce wajen tafsiri. Alarama sanda muka je za mu ɗauko shi, ba za ka ɗauka zai iya zuwa Zaria ba, amma da yake aikin addini ne za a yi, sai gashi Allah ya bashi sauƙi har ya warware. Yanzu ka kalle shi sai ka ɗauka wani sabon ango ne, ba za ka ɗauka ɗazu yana shajaran majaran ba. To alarama, gano mana inda muka kwana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Ku saurara ku gane wane ne Ubangijinku, ya ku bayin Allah. A nan Allah ne da kansa yake sanar da mu wane ne shi. Duk labarin da zaka zo mana, in ya ci karo da yadda Allah ya gaya mana, za mu yadda? Ba za mu yadda ba, dan dai ba taba ganin Allah nan kai ba.
Shi Allah shi yake gabatar da kansa da kansa. Yace inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Lalle Ubangijinku shine Allah, wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Jiya mun yi bayanin yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, kamar yadda nasosi Alƙur'ani suka bayyana. Allah sai ce summa stawa alal arsh. Daga nan sai Allah ya daidaita alal arsh, a saman al'arshinsa. Istawa alal arsh. Sai Allah ya daidaita a ina? A saman al'arshinsa. Tambaya nan gurin, al'arshin Ubangiji a ina take? A Kaduna? A Abuja take? A ƙarƙashin ƙasa? A ina take? Al'arshin a sama take. To shi kuma Allah ya ce ya daidaita a samanta. Kenan ina Allah yake? Shi Allah shi yake gaya mana da kansa. Sai ka samu ya sha bida ya koshe ce duk wannan bayanin da Allah ya yi, shi Allah bai gano inda yake ba, shi ya fi Allah sanin inda yake. Kana wala makana. Wai babu dama ka ce Allah yana ina? Yana sama. Lokacin da ne maganar istiwayin Ubangiji a Sokoto, za ka ɗauka Sokoto za ta kama da wuta. Saboda bakon abu ne a wajensu. Da ka ce Allah yana sama, sai mutum ya ɗora hannu a kai ce sama za ta faɗo. Wai menene hujjar su? Wai in ka ce Allah yana sama, ka yi wa Allah makani, shi kuma Allah bai da makani. Shi yasa sai suka ce Allah yana ko ina. To ita ko ina din makani ce ko ba makani ba ce? An gudu ba a tsira ba. Na faɗa muku kalmar istawa tana zuwa Ƙur'ani mai girma da siga guda uku. Takan yi ta'addi da ala kamar yadda ta zo a wannan ayar. Takan yi ta'addi da ila kamar yadda ta zo cikin suratul Fussilat, summa stawa ila sama'i.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Kun ga sai aka ce summa stawa, sai aka ce ila sama'i. Kenan ila ita ta biyo bayan istawa. Sabanin nan summa stawa alal arsh, ala ita ce ta biyo bayan istawa. To ko ala ta biyo bayan ta ko ila ta biyo, ko kuma ya zama babu komai, kamar yadda aka ce walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Walamma balaga ashuddahu wastawa, ba ce ala ko ila ba, wastawa, full stop. Wannan shine sigogi guda uku da istawa take zuwa Qur'ani mai girma. Idan ta zo ta ce summa stawa, ba ƙara ala ko ila ba, kamar wannan aya, yana nuna cika da daidaita. Annabi Musa lokacin da ƙarfinsa ya cika, ya zama cikakken matashi. Idan ta zo da ila, summa stawa ila sama'i, tana ba da ma'ana alƙasdu, nufi. Idan ta ce summa stawa ala, ma'ana ƙwara ɗaya take bayarwa, shine daidaita a saman abu. Wani zai ce to mun ji ya daidaita saman al'arshi, wani irin daidaita yi? Zaunawa yi ko har da kafafu ko kishin gida? Sai mu ce to ka zama ɗan bid'a, ka zama ɗan bid'a. Allah bai gaya mana wannan ba, wannan bai shafe mu ba. Da wani ɗan bid'a da Imam Malik ya karanta wannan ayar, sai ce to faɗa mana yayi daidaita, kaifa stawa ala arshihi. Imam Malik ya kalle shi ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a, ma araka illa sahibal bid'a. Yace daidaito a harshen Larabci an ce an daidaita, kowa ya san me ake nufi. Yayi daidaita, Allah bai gaya mana ba, babu wanda ya sani.
Imani da shi wajibi ne tunda Qur'ani ya kawo. Tambayar yaya daidaita, wannan bid'a ce, domin Allah bai gaya mana ba, Annabi bai gaya mana ba. Duk yadda aka kai dinan dan bid'a ne sai inda dare maka. Allah madaukin sarki a Qur'ani mai girma a surori guda bakwai ya gaya mana ya daidaita a sama al'arshi. Sura ta farko ita ce wannan sura, Suratul Araf, da Allah ya karanta mana: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah rama, daga nan sai Suratu Yunus. Allah ya sake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Kun ga wacce ayar Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, sai ya ce yughshil laylan nahar. Wannan kuma da ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, sai ya ce yudabbiru al-amr. A duka ayoyin da Allah ya faɗa maka kansa, kuma sai faɗa maka aikin da yake yi. Sura ta uku ita ce Suratul Ra'di. Allah ya ce Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha.
الذي رفع السماوات والأرض، الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Allah madaukin sarki ce Allahu allazi rafa'a samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai bighairi amadin, ba tare da wani ginshiki da aka tallabe sama ba. Allah ya ce tarawnaha. Tarawnaha yana iya komawa zuwa ga samawati, yana iya komawa zuwa ga amadin. In ya koma zuwa ga samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai, ga sunan kuna ganin su ba tare da ya sa ginshiki ba. In ya koma zuwa ga amad, Allah shi ya ɗaukaka sammai ba tare da wani ginshiki wanda kuke gani ya tallafi samman ba. An gane bambanci tsakanin fasara guda biyu? Sai Allah ya ce thumma stawa alal arsh, sannan sai ya daidaita a saman al'arshi. Allah ya faɗa mana sau nawa kenan? Sau uku. Na huɗu, Suratul Daha, Allah ya ce Ar-Rahmanu.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ya ce Ar-Rahmanu shine Allah mai rahama, alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshinsa. Mun samu sura nawa? Sura huɗu. Sai sura ta biyar ita ce Suratul Furqan: wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ina jin kamar akwai kuma bainahuma haka a cikin wannan aya.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, idan zaka dogara ka dogara ga raye, allazi la yamutu, wanda bai mutuwa. Kaga wanda ya dogara ga shugaban kasa ya shiga matsala. Ko alhayyu allazi la yamutu ne. Wanda ya dogara ga minista ya shiga matsala. Ka dogara ga alhayyu allazi yamutu. In ka dogara da gwamna ka shiga matsala. In ka dogara da mai martaba ka shiga matsala. In ka dogara da Alhaji babba ka shiga matsala. Alhayyu allazi yamutu ne.
نعم.
Ha? In ka dogara da akramaka Allah ka shiga matsala. In ka dogara ga wali ka shiga matsala, domin allazi ya mutu ne.
نعم.
Shehu.
In kana so ka dogara, ka dogara ga alhayyin lazi la ya mutu, rayayye wanda bai mutuwa shine Allah. Kun ji wanda muka riƙe muke zaune lafiya. Allah ya ce wasabbih bihamdi, sannan ka yi tasbihi, tasbihi din kuma ka masa farau farau da tahmidi, ka sirka shi da godiya ga Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Shi Allah ya isa ya ba bayi gaba ɗaya labari saboda ilimi da yake da shi akan zunubansu, inji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda. Ya ka karanta da zu? Allazi khalaqa samawati wal arda. A karanto mana ita daidai.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Yayi Allah rama allazi
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da ke banda ke tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Bayan ya gama wannan aikin, sun mastawa alal arsh, sannan ya daidaita a saman al'arshi. Ya daidaita a ina? A saman al'arshi. Allah dama a saman al'arshi ya daidaita. Allah ka gafarta mana. Kenan wannan ayar ma Allah ya faɗa mana ina ya daidaita? A sama. Mun samu aya nawa? Biyar. To Allah rama akwai aya ta shida, suratul sajada, ita ce Allahu allazi.
الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة.
Shi ma akwai ma bainahuma.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Sai Allah ya ce thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita a saman al'arshi. Kina ina ya daidaita? Saman al'arshi. Allah ya ce malakum min dunihi min waliyyin wala shafi. Koma bayansa ba ku da wani waliyi, in ji Allah, wanda zai ƙwace ku a lahira. Koma bayan Allah ba ku da wani mai ceto in kun saba wa Allah kun yi shirka da ya isa ya cece ku a lahira daga wuta ya kai ku aljanna. Ba wai sai mahaifinka ya rasu ne ranar 3 ga wata kawai shi kenan wasu malama su zo dogon carbi sai ya ce ai akwai bukatan a ceto shi, za a masa fidda'u fansa, za a fanso shi. Ani ka zo ka ce wa babana za ka masa fidda'u ka fanso shi, farko dai zan riƙe ka. Ya kai ka san yana wuta da har kai yanzu ka zo za ka fanso shi? Dan ina ganin akwai rainin hankali a ciki. Ya kai ka san yana wuta sannan ka fanso shi, kaiwa who are you? Akwai bukatan kai bayani. Malakum min dunihi min waliyin wala shafi'a. Allah ce afala tatazakkaru. Ba kwa wasuwa ne, ba kwa tunani, ba ku gane abin da ake gaya muku, gane wa ake cewa Allah. A wannan ayar ma Allah ya ce mana yana ina? Ya daidaita a saman al'arshinsa. Allah rama akwai suratul hadid, shine na bakwai. Huwa alladhi
هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Kai in baka san Allah ba kai asara.
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah ya ce shine wanda ya halici sammai da ƙasa a cikin kwanaki guda shida, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita a saman al'arshi. Sau bakwai Allah ya ce ya daidaita a ina? A saman al'arshi. Mai faɗin wannan magana shine Allah.
Ya ce bari ya gaya muku iliminsa. Ya alamu ma yaliju fil ardi, duk abin da ya shiga cikin ƙasa Allah ya san shi. Ana yin ruwan sama, ina yake shiga? Duk digon ruwan sama da ya faɗo daga sama ya shiga ƙasa, Allah ya san shi. Yana da lissafin riɗili nawa ya sauko daga sama ya shiga cikin ƙasa. Allah ya san wannan. Duk wanda ya mutu, a ina ake binne shi? Cikin ƙasa. Ya alamu ma yaliju fil ardi, duk wani abu da zai shiga ƙasa Allah ya san shi. Wa ma yakhruju minha, duk abin da ke fitowa daga ƙasa Allah ya san shi. Tsirrai, itatuwa, bishiyoyi, man fetur, kuza, zinari, lu'ulu'u, azurfa, duk wani abu wanda daga ƙasa ake fiddo shi Allah ya san shi. Wa ma yanzilu minas sama'i, duk abin da ke saukowa daga sama Allah ya san shi. Idan aka yi ruwan sama, ɗigo nawa ya sauko daga sama, Allah ya san ɗigo nawa ne. Yau mala'ika nawa suka sauko daga sama zuwa ƙasa, Allah ya san su. Banda Allah, wace kwamfuta za ta iya riƙe lissafin mala'ikun da suka sauko daga sama zuwa ƙasa? Kowane bawa akwai mala'ikun da ke tare da shi. Kowane bawa akwai mala'ikun da ke rikodin ayyukansa. Akwai mala'iku da ke kai komo da safara tsakanin sama da ƙasa na aikace-aikacen da Allah maɗaukin sarki ya sanya su. Amma duk mala'ikan da ya sauko, Allah ya san mala'ikan da ya sauko. Wa ma ya aruju fiha, duk abin da ya tattaka zuwa saman Allah ya san shi. Mala'ika nawa suka bar ƙasa suka haura zuwa sama gaba ɗaya, Allah ya san su. In ban da Allah, ku faɗa min me wannan iko, me wannan ilimi zai zama bai san kansa ba. Ya ce sun mastawa alal arshi. To ku saurara ku ci, me yasa yan bidiya suka makale cewa ba sai da Allah yana sama ba? Menene hujjarsu da suka makale? Dalilai guda biyu. Dalili na farko, dalilin son zuciya. Dalili na uku, wasu ayoyi da suka yi wa mummunan fahimta. Menene dalili na son zuciya? Sun faɗa wa almajiransu suna ganin Allah. Su manya sun faɗa wa almajiransu suna ganin wa? To wanda ya ce yana ganin Allah, kaga dole ku rikici da shi. Kamin ya gamsar da kai yana ganin Allah, sai ya fara gamsar da kai ba a sama Allah yake ba, Allah yana ko'ina. Kaga in ya ce sun haɗu da Allah a kwanar anguwarsu, zaka iya karyata shi? Ba za ka iya karyata shi ba, dai ka da Allah yana ko'ina. Shi yasa ba su yadda annabi ya rasu ba. Duk ayoyin da Alkur'ani mai girma suka tabbatar da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yadda ba, sai dai su ce annabi ya faku. Dan sun ce suna gamuwa da annabi, suna yin harkoki tare. Kenan dole su dasa maka waccan aqida kamin wannan aqida ta biyu ta samu gindin zama. Wallahi akwai wanda almajiransa suka zo wajensa ba a wani wuri ba, a nan birnin Kano. Ya kalle su ya ce ba ku da rabo, ba ku da rabo. Yanzu nan sai na ya Rasulullahi ya bar gidan nan. Tare da shi muka ci abinci, tare da shi muka ci abinci. Na fi dodu mame na zan fara ci, sai gashi daidai can ya tsaya. Dama nan gidan gidansa ne, ya saba zuwa. Zan ɗauki abincin in je in same shi, mu ce an tsaya inda nake, shi zai zo. Wai kaji wata shigantaka kuma, wai shi annabin ne zai zo. Sai tare da shi muka ci. Da kun zo da wuri, da kun ci abinci tare da sayyidina ya Rasulullahi. Amma da yanzu ba matsala, ga dan abin da ya saura nan, ku je ku siɗe. Sai aka fara kokuwa. Kai, ranar kula ta ga bala'i, langa ta ga tsiya a ranar. Haka aka rinka kokowa ana tanɗatta bil haƙƙi da gaskiya, wai tare da annabi aka ci abinci. Ko kwanan da na ga wani ya ce shi ma annabi ya kawo masa ziyara, ya same shi a gindin wata bishiya mai kama da alilliba, ya sa kaya irin da mutanen Sudan. Wannan magana nake ga muku tana nan tana yawa a social media. Annabi ya zo ya same shi, wai annabi ya sa riga irin ta mutanen Sudan aka rauna. Wace masa annabi dan Sudan ne ba?
To don su tabbatar wa kansu karamar ganin Allah, karamar ganin Annabi, saboda haka dole sai sun nuna wa jama'a Allah yana ko'ina. An ji ɗaya? Abu na biyu kuma shine son zuciya wajen fassara ayoyin Qur'ani. Sai suka samu wasu ayoyi suka makale musu. Daga ciki ayar da Allah ma yake tuna mana, yake cewa karfa mu tsallake mun fassara ƙarshen ayar ba. Wani dan bid'a ya ce to ai da ya zo wurin shi kansa da ya san abin bai go sai ya tsallaka. To ba tsallakawa za mu. Kun san Allah rama daga Kano yake, ya san mutanen. Ya daɗe yana gwagwarmaya da su. Irin ayoyin akwai wannan da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ya zaka ce Allah yana sama bayan Allah ya ce yana tare da ku duk inda kuke? Kenan Allah yana ko ina. Allah yana nan, yana Kaduna, yana Jos, yana Plateau, yana Kun gane karatu? Suka ce a suratul Daha Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna, qala la takafa innani ma'akuma.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ga Annabi Musa da Haruna za su je Masar su yi Fir'auna wa'azi. Allah ya ce la takafa, kar ku ji tsoro ko biyu, innani ma'akuma, ina tare da ku. To ya za a ce yana sama? Ga aya a cikin suratul Mujadala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi.
ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Baka gani ba Allah ya san abin da ke cikin samai, ya san abin da ke ƙasa. Ma yakunu min najwa salasatin, ba wata ganawa tsakanin mutane guda uku illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudun su. Suka ce to kenan Allah yana ko ina. In dai duk duniya duk inda mutum uku suka haɗu Allah ne na huɗu. Wala kamsatin, ba inda mutane biyar za su haɗu illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shida. Ashe yana ko ina. Wala adna min zalika, ba mutanen da ba su kai uku ba, wala aksara ko suka wuce mutum shida, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su aina ma kanu, duk inda suka kasance. Kenan Allah yana ko ina. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan zai ba su labarin abin da suka aikata ran tashin alkiyama. Suka ce to wannan aya ta nuna Allah yana ko ina. Kun ji inda suka makale? To inda suka kuskure shine ƙarshen aya shi yake isar da saƙon da aya take isarwa. A nan gurin da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku, wa huwa ma'ahum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Saboda kawai ne ya ɗauka da zatin sa yake tare da ku, sai ce wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ashe wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi la bi zatihi, yana tare da ku duk inda kuke da ganinsa ba da zatinsa ba. An gane karatu? Waccan aya da ya ce la takafa innani ma'akuma bi zati la, sai ce asma'u wa ara, ina ji ina gani. Kenan la takafa innani ma'akuma bi sam'i wa basari, da gani na da ji na ne nake tare da ku duk inda ku kasance.
Alaga wata malam ga musulunta.
Wata baiwar Allah ta zo ta karɓi kalmar shahada. Na'am, menene sunanki? Na'am, dama can sunanki Aisha ko da wani suna ake kiranki da shi? Da sunanki me? Da sunanta Yetu. Amma yanzu bayan ta karɓi kalmar shahada ta canja zuwa me?
Zuwa Aisha. Kin ɗauko babban suna, Allah ya miki albarka. Na'am, an ba ta kalmar shahada? Ba a ba ta kalmar shahada ba har yanzu? Na'am, sai a ba ta kalmar shahada a halin yanzu. Na'am, ki ce la ilaha, la ilaha, ilaha illallahu, illallahu, Muhammadun Rasulullahi. Sake maimaitawa, ki ce ashhadu, ki ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Shikenan, Yetu ta koma Aisha. Muna addu'a Allah ya musulunci ki albarka. Na'am, sai a je a fara faɗa mata menene ya kamata ta yi a matsayinta na musulma. Sannan in an samu wacce za ta musulunta, a gaggauta ba ta kalmar shahada. A gaggauta me? Ba ta kalmar shahada, kar a rinka yin jinkiri. Da mutum ya zo zai karɓi musulunci, a sauri a bashi me? A bashi kalmar shahada, saboda rayuwa ba ta da me? Ba ta da tabbas. Sai a tsaya jinkiri ba a bashi kalmar shahada ba. In wani abu ya gitta, Allah ya karɓi rayuwarsa kamin a bashi kalmar shahada, an cutar da shi. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ko kuɗuba kake ta sallar juma'a, idan mai karɓan kalmar shahada ya zo, a yanke kuɗubar sallar juma'a, a bashi me? A bashi kalmar shahada. Allah ta'ala ya samu dace. A waccan aya ta cikin suratul Mujadala da Allah madaukin sarki ya ce, baka gani ba Allah ya san abin da ke cikin sama da ƙasa, duk inda mutane za su gana yana tare da su a duk inda suke. Ƙarshen ayar sai Allah ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ai wa huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi, da iliminsa. Shi yasa malam mai risala, malam mai risala sai ya ce Allah yana saman al'arshinsa bi zatihi, amma wa huwa fi kulli makanin bi maza? Bi ilmihi. Amma yana kowane wuri da iliminsa, babu inda yake boyuwa wa ilimin Allah. Amma dai Allah ya daidaita ne a saman al'arshinsa. Ina fata mun gane wannan. Wannan ita ce aqida ta wa Ahlus sunna wal jama'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani ya zo wajensa yana so ya yanta baiwa, amma yana so ya tabbatar da musulma ce ko ba musulma ba ce, tana da imani ko ba ta da imani, domin Qur'ani ya ce fatahriru raqabatin mu'mina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo tambayar ta ya fara yi, ya ce aina Allah, ina Allah yake? Wannan baiwar ta daga kai ta kalli sama, ta yi nuni fi sama, Allah yana sama. Annabi ya ce ni kuma waye? Ta ce kai ko manzan Allah ne. Nan take Annabi Muhammad sallallahu alaihi kalli mai baiwar ya ce itiqha fa innaha mu'mina, ka yanta wannan baiwar mumina ce. Kenan duk mumini ya yadda Allah yana ina? Ya yadda Allah madaukin sarki yana sama. Wannan ita ce aqida ta dukkan mai imani. Kuma ba shi zai baka mamaki ba, ko dan bid'a ya yadda an yi Isra'i da manzan Allah da Miraji, ko ba sa karanta wannan a ranar Maulidi? Bayan annabi an je da shi Baitul Maqdis, daga nan ina aka wuce da shi? Ran Maulidi zaka ji ana karantawa. Daga nan aka wuce da shi sama ta ɗaya, aka kwankwasa aka ce waye ne? Jibrilu. Ya ce ni ne Jibrilu. Kai da waye? Ce da Muhammadu. An yi aika zuwa gare shi ne ƙwarai da gaske, an yi aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe, suka wuce sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Daga nan aka wuce suka je Sidratul Muntaha. Daga nan Jibril ya ce to ni iya fawa ta iya nan ne, daga nan ba dama in wuce, sai dai ka wuce kai kadai. Daga nan ya wuce. Wai tambaya wajen waye je? Ba ku an samu ba. Wajen Ubangiji. Aka bashi mai salloli guda nawa? Guda 50 aka bashi. Waye bashi? Allah ya bashi. Ya juyo Akan hanyarsa ta dawowa ya samu Annabi Musa, ya ce mai Ubangiji ya baka jama'ar kasu? Ya ce salloli guda 50. Ya ce sun yawa, ba za su iya ba, an jarrabi mutane na Bani Isra'ila sun kasa, koma a rage maka. Annabi ya sake komawa sama wajen wa? Aka rage guda 5. Ya sake dawowa wajen wa? Ya ce koma a ƙara ragewa. Ya sake komawa wajen wa? Aka rage guda 5. Ya sake dawowa, ya ce koma. Ya ƙara komawa sama wajen wa? Ana ragewa biyar biyar har sallolin suka koma guda 5. Annabi Musa ya ce koma a rage. Ya ce gaskiya ina jin kunyar Ubangiji na zuwa, zan iya komawa ba. Kenan da yake komawa wajen wa yake zuwa? Wajen ubangijinsa. Sannan aka dawo da shi ina? Ƙasa a Madina da salloli guda 5. Ya je ya karɓo wajen wa? Wajen Ubangiji. Duk malamin bidiya sai ya gama karanta maka wannan cikin karamo mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Maulidi. Washe gari kuma da an ce annabi na Allah yana sama, ya ce a'a bai sama, bai sama. Wannan akwai tufka da warwara a ciki. Da wannan za ka gane san zuciya ne. Ba nan zai baka haushi ba kuma sai zai addu'a. In zai addu'a wa zai roƙa? In zai roƙi Allah yake? Aka rama kallawa ka miƙa wa hannu. Ta ba kai daina, ba kai daina sama ba. Tunda ba kai daina sama ba, dan mi ka miƙa hannun zuwa sama? Tunda yana ko ina ya kawai sai kai haka. To yana ko ina. Ashe kare kake munafikin Allah, ka san yana sama. Sai yasa da zaka roƙe shi rabbana rabbana. Dan kokuwa ma da aka yi kokuwa ya kayar, ya ce da na yi koli koli da shi sai da nuna wa Allah. Sannan ke san dan kokuwa ya san ina Allah yake, ina Allah yake. Sannan sama ne ɗaukaka ko ƙasa? Da a ce kana sama da a ce kana ƙasa, wanne aka fi ɗaukaka ka? Wanne ya ƙara baka daraja? Sama. Waccan aƙidar ta suna haɗuwa da Allah suna ganawa ita suke so su kare. Shi yasa suka bijirewa dukkan nassosin da Alƙur'ani mai girma ya tabbatar. Allah ayoyi sun fi shurin masaki a Ƙur'ani mai girma da ya faɗa wa duniya yana sama. Allah rama suratul Tabara, Allah ya ce a amintum.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Allah madaukin sarki ya ce a amintum man fis sama. Man fi sama. Wane ne man fi sama? Wane ne ya ce fi sama? Allah ya ce amintum man fi sama. Ba mu aya ta biyu, am amintum man fi sama.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا.
Am amintum man fi sama. Kun amince wanda ke cikin sama? Kun amince wanda yake sama? An yursila alaikum hasiba, ya muku ruwan duwatsu daga sama. Wane ne man fi sama? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Daɗaɗan kalmomi, zikirori da ake yi, Allah ya ce ilaihi yas'adu, zuwa gare shi ne suke hauhawa. In an ce za a je wajen ka an hauhau, an hauhau, sama kake ko ƙasa kake? Ta'arujul mala'ikatu war ruhu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku har da Jibrilu suna tattakawa zuwa gare shi, suna tattakawa, suna hauhawa zuwa gare shi. Kenan yana sama ko yana ƙasa? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Allah ya ce huwal qahiru, shine mai rinjaye, fauqa ibadihi, saman bayinsa. Kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Allah ya ce fauqa ibadihi, kai ka ce tahta ibadihi. Da kai za mu yadda ko da Allah za mu yadda? Wa huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu.
والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Shine wanda yake gwada muku ayoyinsa, sannan yana sauko muku da arziki daga sama. Kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yana shiryawa tare da jujjuya lamuransa, minas sama'i, daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa. Minas sama'i ilal, wai wani irin taurin kai dan bid'a yake da shi da ba zai iya gane Alqur'ani mai girma ba? Allah ya ce minas sama'i ila ayin ilal ardi. Yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakafuna rabbahum min fawqihim. Wai har ba gane inda Allah yake ba? Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga wanda ya saukar da littafi zuwa ga bawansa, shine Annabi Muhammad. Anzala, ya saukar. An ce ka saukar daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqana, albarkatunsa sun yawaita. Wannan Allah da ya sassaukar da littafin nan mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya don ya zama wa'azi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa kenan? Allah ya saukar ga Annabi Muhammad. In an ce an sassaukar, daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Kenan Ubangiji yana ina? Wai wani malami suke rigima da matar shi, ya fushi baya mata magana. To da yake tana da ilimi, da ya fita kamin ya dawo ta gyara gida, ta goge ko ina, ta sa turaren wuta, ta shirya masa abinci mai daɗi, ta aje mashi. Ya zo yana cin abinci, yana so ya santi, yana tsoron ya magana. Ya ce ba za dai a huce ba, hushin ba za a fasa ba, an ci gaba da yi. Ya shiga ɗaki ya samu ta gyara gado, ta sa turaren wuta, ya kwanta, ya miƙe, ya babbaje, wani daɗi ya kama shi. Ya ce na san magani ta, wai so take in huce, ba za dai a huce ba. Rigima tana na ana yi. Ta shiga ban ɗaki tana wanka, wani ya ƙara bata haushi, sai ya sauko ya kwanta ƙasa, ba zai ma kwanta kan gadon ba. Bata ce komai ba, ta sheƙa wanka, ta zo ta shafa turare, ta ɗan sa wani kaya mai jan hankali, ta sha ado, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ga ta zo ta kewaya shi, ya ji wani ƙanshi ya zagaye shi hakan nan. Ta hau kan gado ta kwanta. Yana kwance ƙasa yana jin wani ƙanshi na saukowa daga kan gado. Ya tashi ya hau kan gado, za a abin kunya. Ya ce eh, ba zan da ya hau kan gadon ba. Can ya ɗauka ta yi bacci, sai ya tashi sadaf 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 a hankali, sai ya haye kan gado. Ashe ba ta yi bacci ba. Yana hawa kan gadon sai ta ce, ah, ka huce ne ka hau kan gadon? Ya ce ke saurara, ba na son rashin mutunci, wa ya gaya miki hawa ne? Ta ce ba hawa kai ba. To ya kai ka zama ga ka akan gadon ba hawa kai ba? Ya ce to in dole sai an gaya miki, ba hawa ne, faɗuwa ne. Wai faɗuwa ya kan gadon. Ta ce ba gane faɗuwa kai ba.
Da ba shi ana faɗowa daga ƙasa zuwa sama. Ai na ɗauka faɗowa kan sai dai daga sama zuwa ina? Zuwa ƙasa, babu yadda za a faɗo daga. To ina ji abin da yan bidiya suka yi kenan. Allah ya ce ya saukar, ya sassaukar, wai amma dai duk da haka ba su yarda daga sama aka yi zuwa ƙasa ba. To daga ina zuwa ina aka yi? Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk aqida da ba wannan ba, aqida ce ta bid'a. Aqida ce ta me? Ta bid'a. Ita ce aqidar Qur'ani, ita ce aqidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce aqidar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita ce aqidar sahabbansa, ita ce aqidar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da matan manzon Allah da ƴaƴansa da jikokinsu da duk wani mutumin ƙwarai da aka yi a duniya, wannan ita ce aqidar su. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce sun mastawa alal arsh, sai ya ce yughshil lailan nahar. Allah a cikin ikonsa, da muna cikin yini, kamin an jima kuma dare sai ya zo ya lulluɓe me? Ya lulluɓe yini, sai kuma a koma cikin duhu. Shi ne ina ya je, daren ina ya zauna ya jira yinin, yanzu kuma shi daren ya zo. Wani asali sai Allah. Idan ana cikin duhun dare, can kuma sai gari ya yi me? Sai ya waye, sai yini ya yi me? Sai yini ya zo. Idan yini ya zo, sai ka nemi dare ka rasa, kuma gari ya koma tangaram. Daren ya nemo yini ya lulluɓe shi, yinin ya nemo dare ya me? Ya lulluɓe shi. Shine dulubuhu hasisa. Allah ya ce wa shamsa wal qamar, da rana da wata, wan nujum, da taurari da kuke gani nan gaba ɗayan su, Allah ya ce musakhkharatin bi amrihi, horarru ne da umarnin Ubangiji. Allah madaukin sarki shine ya hore su a sararin samaniya muke cin moriya. Rana ta haska mana mu samu duminta, ta haska mana tsirrai su samu hasken rana, jikinmu yana buƙatar hasken rana, muna buƙatar ganin haske, abinci kamin yayi yana buƙatar hasken rana. Ga rana Allah ya ba mu, ya aje mana inda za ta amfane mu ba inda za ta cutar da mu ba. Wata da haskensa da sanyinsa Allah ya sa mana shi a cikin dare. Taurari su yi wa sama ado, duniya ta baka sha'awa. Sannan idan kai batan kai a cikin teku, su za ka yi amfani da su ka gane ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. Hatta wuraren da ake yin alƙibla ta masallatai, malamai sukan yi amfani da tauraruwa domin su gane ina ne ƙibla take. Shine wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri. Sai Allah ya ce ala, wannan tambihi ne Allah yake kaman ku saurara. Lahul khalqu, duk halitta da ka gani ta Allah ce. Duk halitta da gani ta waye? Ta Allah ce. Duk abin da gani a duniya Allah ya halicce shi, ba mai iya halitta ban da shi. Shi yasa ce afaman ya khluqu kaman la ya khluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya ce afaman ya khluqu, yanzu wanda yake iya yin halitta shine Allah, kamar la ya khluqu zai daidai da wanda bai iya yin halitta, shine duk wani abin bauta ba Allah ba. Duk wani abin bauta a duniya bai iya yin halitta, ko kwan kaza bai iya halittawa. Sai wa? Sai Allah. Allah ya ce to ko tunda shine yayi halitta, to wal amru, shi kadai zai ba halitta umarni. Ba sai da ko gane karatu. Shine alalahul khalqu wal amr. In kana so ka ba da umarni, ka shar'anta wa mutane shari'a, ka shar'anta musu addini, Allah ya ce a gaya maka ka je ka halicci mutanen tukuna sannan ka kakaba musu wannan umarnin. Amma waɗannan bayin shi ya halicce su, tunda shi ya halicce su babu wanda ya isa ya shar'anta musu shari'a sai shi. Shine lahul khalqu wal amru. Je ka halitta sai ka ba da umarni. Amma wannan halitta waye? Halitta Allah ce, shi zai faɗa musu yadda za a yi. Shi yasa ba mai shar'anta addini sai Allah madaukakin sarki. Ba mai halattawa sai wa? Allah. Ba mai haramtawa sai wa? Allah. Ba mai cewa ayi kaza ya zama ibada sai wa? Sai Allah. Wani zai ce to gwamnoni idan suka yi doka fa, sarakuna idan suka yi doka fa, a waɗannan su ake cewa ulul amr. Allah ya yarda su ba da umarni, amma sharɗi umarnin kar ya ci karo da umarnin Allah, kar ya ci karo da umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Babanka zai iya baka umarni, amma kai ya ci karo da umarnin wa? Allah. Kar ya ci karo da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamin ka zai iya baka umarni, oganka wajen aiki zai iya baka umarni, amma umarnin kar ya ci karo da umarnin Allah, kar ya ci karo da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zai ba da umarnin da ya ci karo da na Allah da na Annabi, to sai ya je yayi halittar sannan ya bata. Wannan dai halitta Allah ce. Ala lahul khalqu wal amru. Ba sani ba ko an gane karatu. Allah ya ce tabarakallahu, albarkatunsa Allah sun yawaita, ba mai iya lissafa su. Rabbul alamin, wanda shine ubangijin talikai. Allah ka gafarta mana. Daga cikin manyan baki da suka halarci majalisin mu yau akwai Alhaji Rabi'u Muhammad, ciyaman na kwamitin masallaci, muna masa maraba da zuwa wannan wuri. Akwai Alhaji Jamilu Aliyu DPR, yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan masallaci, muna musu maraba. To a saurara ga wata muhimmiyar sanarwa. Shugaban ƙungiya na jihar Kaduna, Alhaji Adamu Ibrahim, yana sanar da al'umma cewa idan Allah ya kai mu gobe Lahadi 6 ga watan Ramadan 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 2021, za a fara kaddamar da neman gudunmuwar marayu na wannan shekara. Muna so a fara nema da wuri domin marayu da za a ba kyallaye da yadudduka da turame na atamfa ya zama za su iya samun tela ya ɗinka musu su iya sawa a ranar sallah. Wannan yasa muke so a fara ba da gudunmuwar da wuri. Saboda haka ya ku bayin Allah, shekarar da ta gabata an tallafa wa marayu da adadin su ya kai sama da maraya 50,000. Bana ya zuwa yanzu kwamitin marayu sun yi rijistar marayu maraya da suka kai 70,000. Allah ka ba mu ikon tallafa wa wa'annan marayu 70,000 gaba ɗayansu. In Allah ya kai mu gobe da yardar Allah za mu fara buɗe wannan gidauniya ta tallafa wa marayu. Duk da cewa wasu tuni sun yi riga malam masallaci sun fara aiko da gudunmawa a asusun marayu. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.